A ina? Kai da bidiyon da na zage su da na bu ni in zage su ta wani dalili? Ni in zage su hauka nake yi? Annabin Allah ko ƙwaya na sha ina zagin Yesu? Littafin ku ya zage su. Na gaya muku, littafin ku ya zage shi, kuma mugun zagi na cin mutunci. Ni kuma na cire na ce ba kanshi ba, sai dai sabon Jesus ɗin nan da aka ba ku. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. A gurguje, wannan ɗan gajeren wani ta'aliki ne da zan yi, tunda Allah ya taimaka bana a sa'azaman ana ta neman gudunmuwa, to bana sun samu wani fasto ya kawo musu gudunmuwa wanda za a kama Baban Chinedu a same shi da a samu Baban Chinedu da matsala. To Allah ya taimake su bana. A jama'a, za ku ga irin gudunmuwar da aka kawo musu. A san idan ruwa ya ci mutum, yanzu ne na ƙara tabbatar da wannan maganar ta Bahaushe. Wato idan ruwa ya ci mutum, wato in takobi aka miƙo kai ko bakin wuta aka miƙo, mutum zai kama dan ya samu ya ga yadda zai fita. Idan fitar ta fita, idan bata fita ba shikenan. To fallahi alhamdu. A na ga wani sabon fasto ko sabon abin nan ne da ban taɓa ganin shi a media ba. Ya fito ya kawo ma Azaman ɗauki. Da ya kawo man ɗauki, da farko na ɗauka Azaman ɗin zai gane cewar wannan bugagge ne, bai fahimci abin ba. Har shiga ne masa comment na yi dariya lokacin da ya yi wannan bidiyon. Azaman ya ɗora a bidiyon a pejin shi. Sai na shiga neman Azaman comment na yi dariya, na ce to ku kawo bidiyon magana da kuka faɗa, na yadda na zama Kirista. Na ɗauka Azaman zai natsi shi ma ya gane cewar wannan fa da bidiyon da ya ɗauko wannan mutumin haukayi. Wallahi ashe bai fahimta ba. Sai na ga shi ma ya je ya rubuta cewar Baban Chinedu ya ce yaren Annabi Isa Larabci ne. Shi wannan mutumin a farko ga kilemin ɗin da ya jama'a da Allah.
Can ɗansa Yesu Almasihu makaɗaici shi kaɗai. Duk wanda ya bada gaskiya gare shi ya samu rai madawwami, ba zai taɓa lalacewa ba. Jama'a, barkanmu da safiya, da fatan mun tashi masu rai da lafiya. Da farko muna gode wa Ubangiji domin zarafi da ya sake bamu mu ga wannan rana mai albarka, a wannan rana da ya bamu aron rayuwa mu kasance cikin masu rai da lafiyayyu. Abin da nake so in yi magana, akwai maganan da Baban Chinedu ya maida wa shi Reverend Azama Azama, wanda Baban Chinedu, yanda kana ganin da cewa kai kamar ka sani, ko kuma kana ganin a Kiristoci sun yi shiru sun ƙyale ka, ba wai a ƙyale ka ba. Saboda ni yanzu abin da na lura da shi shine akwai abin da kake wanda kai kana ba kanka kunya ne. Saboda idan ka ɗauka sauran mutanenku wasu ba su da ilimin addini, ba su san me yake ba, ko ba su je makaranta ba, to mu ba haka ba ne. Ka faɗi kalma, ka maidan Reverend Azama Azama ya ce Shalom Alaki, sai kana cewa wai kalmar Larabci ne. Wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma Baban Chinedu cewa Shalom Alakin kalmar Larabci ne? Hebrew ne ai. Ka je ka bincika.
Wai sun ce ni na ce yaren Annabi Isa Larabci. Ku kalli kalmar Larabci. To ni ba haka na faɗi ba, kuma zan kunna inda zai tabbatar muku cewar ƙila idan ni ban zama jahilin ba, ƙila su za su iya zama. A ni abin da na ce yaren Annabi Isa Aramaic, Aramaic na ce, shi yasa yake kama da Larabci. ‘Yan uwan juna ne tsakanin Aramaic da Arabic. Aramaic sunan yaren Aramaic. Ya ce yaren Annabi Isa Hebrew ne. Eh, yana jin Hebrew partially, amma yaren Annabi Isa wanda aka haife shi da shi duk duniya, yaren shi sunan shi Aramaic. Aramaic. Shi yasa zaka ce salamu alaikum, kamar yadda muke sallama, musulmi suke sallama, su ma haka suke yi. Haka Annabi Isa ke yi salam, salamu alaikum, mu kuma ce salamu alaikum. So don haka yanzu zan kunna abin da na faɗa, Larabci na ce yaren Annabi Isa ko Aramaic? Da Allah jama'a ku saurara ku ji. Saboda sun ce mu bambance tsakaninmu da su, ni ne jahilin ko kuma su ne jahilan? Da rashin ko ruɗewar ce dai tun da na gigita su dai har yanzu a gigicen dai suke, duk da na san har yanzu a gigice suke, wallahi har yanzu a gigice suke. To in ba gigicewa ba, na ce Aramaic, kun ce na ce Larabci, yaren Annabi Isa Larabci ne, ni kuma Aramaic na ce, ku kuma kun ce yaren Annabi Isa Hebrew ne. Hebrew rubutan littattafansu da wasu abubuwan in sun zo harka addini ne suka fi amfani da Hebrew, amma a yarensu na gargajiyarsu Aramaic ne. Bari in kunna ku ji abin da na faɗa.
Good afternoon, Baban Research.
Shalom Aleichem. Shalom Aleichem.
Tun anan ba ka nuna cewa addinin Kiristanci na asali yana kusa da Musulunci.
My name is Reverend
Salamu alaikum. Yaren Annabi Isa kenan, ƙara ma tsaye da dan gaya wannan da shine Aramaic, yaren Annabi Isa ne.
David Ayuba Azama. Ayuba Azama.
Aramaic yaren Annabi Isa ne.
Although da Hebrew da Arabic duk abin nan ɗin kusan gari ɗaya suke, duk gari ɗaya ne, duk yaren, ya zan ce muku, kamar Sokotanci ne da Kananci ko wani abu makamancin haka. Amma shi yaren shi na asali shi Annabi Isa ko Jesus ko Yesu Aramaic ne. Ni kuma ban ce Larabci a bidiyo na ba. Bari ma ku ji daga bakin 'yan garin nasu.
They wrote the Gospels in Greek. Jesus' language was Aramaic.
What was the language of Jesus?
Aramaic.
Aramaic. You know what is God in Aramaic?
To jama'a, kun ji an ce waƙa baki mai ita dabi daɗi. Da haka kamar yadda kuka fito, Fasto Mamman Daniel, musamman ku irin da ku biyun nan da kuke yan dagiyar media, yan hemanci da media, wallahi kuna ban mamaki da ku da sauran ma fastocin naku inda kuke irin wannan tafiyar taku. Abin da kuke bani mamaki shine, ni idan kun yi abu na sha faɗa, zan ɗauko ku in aje ku, in tsarge ku, in ƙaryata ku ɗaya bayan ɗaya, in ce kaza da kuka faɗi bisa hujja kaza ƙarya kuke yi. Kun kasa ɗauko wata aya guda, aya guda wadda za ta ce a'a, wannan sura ko wannan aya da baban ce da ka karanta babu ita a Bible, ƙarya kake mana, ko ku kuma ba haka ta faɗa ba, kayi ƙari ko ka rage. Amma abin da kuke nema rarime kuke yi. Yanzu abin lalacewa ku ta kai a'a, kuskuren da kuke nema a samu kuskure na yare, na ce yaren wane kaza, ba za ku zo akan ayoyin da nake rugurguza ku da su ba, ba za ku zo akan hujjojin da nake rusa ku da su ba. Wallahi ina ƙara gaya muku cewar kuna ba mabiyan ku kunya ne, because ka nemi hujja kai amfani da ita. Amma rarime rarime kamar wancan ɗan tulaƙin ne shi ma Daniel Mamman, na nemi ya kawo shaida, ai ya kawo a cikin Bible, ya kawo inda sahabban Annabi Isa, the disciple of Jesus Christ, inda suka yi amfani da umarnin da aka gaya masu su yi wanka a su baptisma da sunan ɗa, da sunan Uba, Ɗa da Ruhu Mai Tsarki. A kawo guri ƙwara ɗaya a Bible. Kawai aka tafi kame kame, wanda wurin ma editing aka samu problem, inda aka ce mafarkin John, maimakon mafarkin John aka ce mafarkin Paul. Su mafarkin Paul ɗin shine hujjar su, ba sa hujja da tambayar da aka yi musu. Wannan abun kunya ne wurin ku, ai abun kunya ne a gurin ku. Abin da ya kamata ku ɗauko wannan abin da ka ce mana cewar duk dai rigimar mun nan dama ta da ka ɗauko, na ce ku nemo inda, kuma ina nan akan wannan magana, ku nemo inda wani ya bautawa daga kafin tafiyar Annabi Isa zuwa shekara 325 tafiyar Annabi Isa, ku kawo wani church father, ko ku kawo a cikin littafinku, ko ku kawo wasu sahabbai na Annabi Isa inda suka bauta ma Allah uku. Wallahi babu, ƙarya ce. Ko kuma ku kawo wasu annabawa a cikin annabawan Allah da aka yi, wani annabi da ya taɓa bauta ma Allah uku. Yanzu kuna tunanin Annabi Ibrahim ya tashi gaban Allah ranar gobe kiyama ya ji Allah na cewa Allah guda uku ne, ya zai kalli Allah? Duk bai gaya mashi ba, yana bin Allah ɗaya, yana bin Allah ɗaya, sai ranar gobe kiyama kawai ya tashi ya ce mai Allah uku ne. Ita tatsuniya ce wannan.
Wanda yake aminin Allah, abokin Allah yake fa a cikin Bible ɗin. Mu ma aminin Allah yake a cikin Alƙur'anin mu. Amma wai shi kan shi a ce bai san Allah ba. Sai ku ne a zamanance za ku zo ku san Allah. Duk wannan abin Annabi Ibrahim bai sani ba, Annabi Musa bai sani ba, Annabi Ayuba bai sani ba, Annabi Nuhu bai sani ba. Duk wa'innan annabawan da aka yi, saboda Allah a ce babu wani annabi, shi kanshi Annabi Isa bai sani ba, tunda shi Annabi Isa bai bauta ma Allah uku ba. Ku kawo inda Annabi Isa ya bauta ma, inda Yesu ya bauta ma Allah uku, kun kasa. Kun kasa, sai dai kame kame. A an ce a wannan ƙarshen kame kame ne. An ce ku kawo inda Annabi Isa ko mabiyan shi suka bauta ma Allah uku, kun kawo wani mafarkin John wanda ya mafarki hadda ya mafarkin wani rago mai wani ɗan rago mai ƙaho bakwai da ido bakwai, wanda ke irin wani mafarkin ne zai kawo maka aya ka ansa. Ko mafarkin John kun kawo, a'a, ai an ce ayi baptism in the name of Father, Son and the Holy Spirit. An ce ayi baptism, to baptism a bauta ce, cewa akai aje ayi bauta da sunan Ubangiji. Kuma in an ce ayi din, ku nuna mai inda aka yi a Bible. Duk Bible babu inda wani sahabban Annabi Isa, ko in ce muku Yesu, suka yi baptisma da sunan Uba, Ɗa, Ruhu mai tsarki. Na ce ku kawo, ku challenge, in kun kawo zan zama Kirista ma. Babu. Duk annabawan da Allah ya aiko, duk annabawan da Allah ya aiko, ya aiko su da Allah ɗaya, zuwa har shi kanshi Annabi Isa, gaba ɗayansu ya ɗauko su, ya aiko su da akan suna bi su bi Allah ɗaya, suna bin Allah ɗaya. Sai kawai wasu su ɗauko wani abu su ɗora muku ku riƙa bi. Na ba ku challenge akan wannan, amma wai abin da ke bani mamaki da ku shine, duk da ba zai ban mamaki ba, wallahi al'azimu, ko Vatican kuka je kuka dawo, wallahi ba ku da ansar da za ku bani. Wannan ina wannan zan muku kuri da wannan, wallahi tallahi, ko Vatican kuka je kuka nemo gudunmuwa, wallahi a dawo Najeriya, wallahi ba ku da ansar da za ku iya bani. Wallahi, wallahi ta gagare ku, wallahi ansar ba ku da ita. Na san ba ku da ita. Amma wai ku rasa abin da za ku yi, ku shiga kame kame, ya ku ɗauko wai ina ma ake ana neman mistake ina ne yanzu. A'a, ba gaskiya ta ake nema ba kai ba, ba kariya ku yanzu, ba kare kanku kuke nema ba, a'a, kuskure kuke nema. Dan Tulaki ya fito har da wata riga, Pastor Daniel, Pastor Mamman Mamman Bishara dole. Na ɗauka wallahi zai zo ce ga inda muka samu Allah uku. Oh, ka zo ka ce mafarkin John, ka ce mafarkin Paul, mafarkin Bulus bai zo a nan gurin ba. Ai ba maganar wannan zaka ɗauko ta mafarkin Bulus ba. Ni ne na zo na ce an datse maka kai, an datse ma, ko an ce na ce an datse ma babanka kai, an fille mai kai, kan shi ba aski. Sai ka zo kana maimakon ka ce a'a, ba a datse mai kai ba, kan shi daidai yake, eh, kana kan shi da gashi, ƙarya kuke yi, kan shi da gashi. To kai magana fille wuyan mana. Ai ga fille wuya nan, na ce muku babu magana Allah uku, ku zo ku kare. Wannan aya da kuke karantawa ce wai I baptism in the name of the Father, Son and the Holy Spirit, ƙarya ce. Na farko mafarki ne, wanda ya mafarkin shine mafarkin wani ƙaho, wani ya ga wani ɗan rago a lahira kusa da kujerar Allah mai ƙaho bakwai da ido bakwai, shine wanda ya sha Alhaji mutum wallahi ko kunu ne ya kwana, wallahi yayi tsami da yawa ka sha, na rantsa Allah zaka iya wani mafarkin duk shike ga irin, balle irin wannan gas din da ake sha da sauran wasu abubuwa. Alhaji mutum ya riga ya ɗibi furen shi can ko ya ɗibi ɗan kayan shi, kawai ya zo ya mafarki, kawai mafarkin shi ku zo ku ɗauka shi ne. To mun ce mun yadda mafarkin haka ne, mun yadda mafarkin haka ne. To a nuna mana inda su sahabban suka yi amfani da wannan aya da aka zo aka gaya musu, inda suka yi wanka, suka yi baptisma da sunan Uba, Ɗa, Ruhu mai tsarki. Da Allah mutane wanda ba su fahimta abin da ina so ku dan fahimci tsakanin mu abin da gaddama take. Su suna so su kawo, na ce su kawo min inda aka ce a bauta ma allolin nan guda uku, Uba, Ɗa da Ruhu mai tsarki. Hujja ce ake nema, sai aka kawo wani guri da wani yake cewa an kawo ma an shi Yesu ya gaya masa habban shi, Yesu ya gaya masa habban shi su yi baptisma da sunan Uba, Ɗa, Ruhu mai tsarki. Da Allah mutane na so ku fahimci point ɗin nan. Uba, Ɗa, su yi baptisma a sunan Uba, Ɗa, Ruhu mai tsarki. Sai na ce masu to je kama mun yadda cewar an gaya masu saƙon ma mu yadda na gaske ne.
Tunda dai ba bauta aka ce su je su yi bauta da sunan ba, baptisma ne ko? To kuma bayan an yi wannan saƙon, ai an yi baptisma ɗin a cikin Bible ɗin. To su nuna mana guri ɗaya inda su wannan sahabban da aka ba wannan saƙon, in dai saƙon gaskiya ne, suka yi baptisma da sunan Uba, Ɗa da Ruhu Mai Tsarki. In an nuna mana, na zama Kirista. Na haƙura da kun huta da wahala ta ma da hayaniya ta, kun huta da fam kun buge ni. Ku nuna gurin, ku ɗauko abin da ya kamata ku yi, sai ku ɗauko Bible, sai ku buɗe min. Baban Chinedu, ga inda sahabban a Yesu suka yi baptisma ɗin nan da muka ce maka in an yi ta a zaman bauta ce, sun yi baptisma da sunan Uba, Ɗa, Ruhu Mai Tsarki. Shikenan kun karya ne. A'a, abin da ake magana da sauri fa ya fito, an sami Baban Chinedu ya yi kuskure, kawai yana magana mafarkin Paul. Ina ne Paul? Ya Paul bai faɗo ba a wuri kaza a wuri. Wannan ba shi na tambaye ka ba. Ai abin da ya kamata ka yi, tunda na ce an sare ma babanka wuya amma kan shi kwalkwali ne, ba zuwa za ka yi ka ce min a'a, kan shi da gashi aka sare mai wuya ba. A mu babanmu kan shi da gashi, ƙarya kuke yi, aka sare. Kai magana sare wuyan tukunna, ai shine wurin bautar inda ake magana bauta. Su sahabban sun yi bautar da aka ce su bauta ma, su yi baptisma, ba ma bauta ba ce, baptisma ne. Sun yi baptisma ɗin nan wanda ake zuwa a yi a kogi kamar wanka, sun yi da sunan Uba, Ɗa da Ruhu Mai Tsarki. Da shi ne za ka rafke ni. Ba a yi ba. Na gaya muku wannan challenge ɗin yana cikin challenge ɗin da ni dai na san wallahi ko na ce wallahi ko Vatican kuka je kuka dawo, duk challenge ɗin da nake muku, wallahi ko Vatican za ku je ku dawo ba, wallahi ba za ku samu ansa ba. Maganar research, duk ku je ku yi research ɗin ku, wallahi ba ku da ansa ta ko ɗaya, ba ku da ansa ta. Abin da ya rage ansa ta ɗaya ce: ku yi haƙuri, ku ajiye ƙarya, ku ɗauki gaskiya, ku ɗauki addinin gaskiya, ku ɗauki addinin Annabi Isa, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, addinin Annabi Ibrahim, addinin Annabi Lutu, addinin Annabi Nuhu, addinin annabawan Allah wanda suka bi Allah ɗaya rak, babu wanda ya taɓa Allah da wani, ko kiyashi ba su taɓa haɗa shi da shi ba. Ku ɗauki addinin Allah, addinin da annabawa suka yi, wanda har da shi annabi, addinin Yesu. Ku riƙi addinin Yesu, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, addinin Musulunci. Ku riƙe addinin gaskiya, ku aje ƙarya, ku daina mabiyan ku ƙarya, ku ɗauki gaskiya ku. Amma in kuna da ansa, ai da wallahi yanzu na daina magana, da ban isa in ƙara fitowa in ce wani abu. Da kun samu aya ɗaya kun ragargaje ni da ita, kun ce nan ƙarya kake yi, ba nan gurin da kace Yesu ya ce Allah ɗaya ne, nan gurin da kace Yesu ya ce abautawa Allah ɗaya, ƙarya kake, ba haka yake nufi ba. Irin wannan ya kamata ku riƙa mu. Amma yanzu kuwa ni nan gaba ina da abubuwa da yawa da nake so in kawo, amma dole sai na baku time, saboda kuna min ƙarya, kun rasa yadda za ku yi, ku zo ku yi min ƙarya. Yanzu in na ce Bible ya faɗi kaza, sai ku ce babanci ne da ya faɗi kaza, saboda ruɗewa da gigicewa. Ko da yake yanzu na ga kun daina wannan, yanzu gaba ɗayan za ku bidiyo ku ce babanci ne da ya ce, amma kun kasa saboda kun gane cewa an nuna muku ƙaryar da kuke ta fito fili. Amma da ya zo babanci ne da ya zage su a ina? Kai da bidiyon da na zage su da na bu ni in zage su ta wani dalili? Ni in zage su hauka nake yi? Annabin Allah ko ƙwaya na sha ina zagin Yesu? Littafin ku ya zage su. Na gaya muku, littafin ku ya zage shi, kuma mugun zagi na cin mutunci. Ni kuma na cire na ce ba kanshi ba, sai dai sabon Jesus ɗin nan da aka ba ku. A wannan abubuwan da kuke ta yi, zan ce muku tsakanin da Allah kuna baka kunya ne. Wannan dan sabon fasta, dan sabon gilas ɗin shi ya taho, wallahi na ɗauka wanda za a yi gwagwarmaya da shi ne, ashe dan kayi na yi ne. Shi bai ma ji ya duba, bai iya karatu, ya ce wai ya na ce yaren Annabi Isa wai Larabci ne. Ni ko kalmar la ma ban kama ba, Aramaic na ce. Ku saurara abu, kun je kuna ta abin nan. Allah shirye ku, gane da ku gaskiya, ci gaba da gane da mu, ci gaba da nuna mana hanya ta gaskiya. Wa za a kirda wa na alhamdulillahi rabbil alamin.